Gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce da Farfesa Mahamudu Yakubu ne a kujerar INEC a 2015, da APC bata lashe zaɓen shugaban ƙasa ba, domin yanzu Tinubu ya saye shi suna hana 'yan hamayya kafa sabuwar jam'iyya.
If he was the chairman of INEC in 2015, we would not have won. Already INEC is biased.
Cikin wani salo irin na gudun gara a tadda zago, sabon rikici na neman barkewa a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Biyo bayan fayyacewa ƙarara da jam'iyyar ta yi cewar babu tikitin takara na kai tsaye ga 'yan majalisar dokoki. Shin ya za ta kasance a zaɓen fidda gwani?
Wannan jam'iyyar haɗakan, mutukar Inyamurai suka samu haɗin kai da 'yan arewa, to APC ta tafi kenan. Bukata dole za ta ci karo da buƙata, ko APC bata tarwatse ba bayan zaɓe, in ma an yi zaɓe za ta tarwatse.
An kaga Bola Tinubu bai sake cin zaɓe ba, ɗayan uku ne ya faru: mutuwa, ko ya samu raunin da ba zai iya performing ba, ko juyin mulki. Amma in dai ƙuri'a ce, wala sai ta ninka ta da.
Kada wani ya ƙara zuwa ya mana ƙaryar arewa ko a yi arewa ko a yi waye. 2027 mun gamsu, mun yadda Tinubu ka wuce, Barau ya zama gwamnan jihar Kano.
Jam'iyyar ADC ta fara rangadin jin ra'ayin jama'a a faɗin ƙasar nan domin sajewar muradin su da na masu shirin ƙulla ƙawance da zai zama silar kawo ƙarshen mulkin APC a Najeriya.
Ba wata jam'iyya mai kyakkyawar aƙida irin jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC ba ta da sa'a, domin mu akan adalci muke tafiya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, wato Farfesa Mahmud Yakubu, sun haɗa kai suna daƙile duk wani motsi na 'yan hamayya da suke son kafa sabuwar jam'iyya, wanda kuma hakan yunƙuri ne na rusa dimokuraɗiyya wadda gwamnati ke ta haƙilan yi a kulle yaumin. Amaechi ya fayyace hakan ne a tashar talabijin ta Arise, yana mai cewa da Mahmudu Yakubu ne akan kujerar INEC lokacin da aka yi zaɓen 2015 kenan, to da ba su kai labari ba.
The current chairman of INEC, if he was the chairman of INEC in 2015, would not have won.
Rotimi Amaechi ya ce tabbas da a ce Farfesa Mahmud Yakubu shine a kujerar INEC 2015, da ba mu ci zaɓenmu ba. Allah ya saka wa Jega da alheri, lokacin da muka buƙaci yin rajistar jam'iyyar APC haka ya buɗe ƙofa da yanayi mai kyawu, cikin ƙanƙanin lokaci muka yi wa jam'iyyar tamu rajista. Amma shi wannan shugaban na INEC Mahmud Yakubu sai dai ka danganta shi da iyu, domin a yanzu INEC ta ɗauki ɓangare ƙarƙashin jagorancinsa, aiki kurum take yi wa gwamnati.
Already INEC is biased. Working.
Rotimi Amaechi kenan, tsohon gwamnan jihar Rivers. Shin wannan kartar ƙasa da masu hamayyar ke yi hakan na nufin akwai yiwuwar su ci karo da tsitsige kenan? Ko da dai a gefe guda, ko da masu hamayyar ba su samu matsala ba, ita kanta jam'iyyar APC ana ta yi mata baki da tofin alatsi ne, wanda tunuma wasu suka fara hasashen cewa nan kusa jam'iyyar za ta tarwatse. Ƙarfin wannan hasashe ya fara samun gurbin zama a zukatan wasu daga cikin mabiya ne sakamakon shelantawa duniya da jam'iyyar ta yi a baya-bayan nan cewar babu wani batun bayar da tikitin sabazarce na kai tsaye ga 'yan majalisar dokoki ta ƙasa. Wannan lamari shine ake ganin zai janyo ɗumamar yanayin siyasar, ko kuma ma dai ya janyo ɗumamar ta, musamman a gabar da aka ga 'yan majalisa masu tarin yawa sun yi sauyin sheƙa a wannan gaba sun koma cikin ita jam'iyyar mai mulki, wanda da dama an fassara motsinsu da cewa gudun ceton rai ne sakamakon jam'iyyun da suke ba za su iya ba su tikitin takara ba. A ɓangare guda kuma, yadda jam'iyyar za ta shawo kan wannan lamari tare da gudanar da zaɓen fidda gwani ko maslaha a tsakanin waɗannan masu mulki da suka Sauya sheƙa zuwa cikinta, shi ma ana ganin wani al'amari ne da zai iya janyowa a sake yin sabon bari, wanda dalilin haka da dama daga cikin waɗanda suka sauya shekar za su sake ficewa su bar jam'iyyar. Kaga kenan lissafin za ta tarwatse ya fara ɗauko saiti sakamakon cin karo da karo na buƙata. Shin idan hakan ta faru, ko ina makomar magoya baya da suke ci gaba da riƙe amanar katin jam'iyyar? Nafi'u Usamatu Kogga guda ne cikin matasa da ke riƙe da katin jam'iyyar APC.
Tun yanzu alamomin tarwatsewa APC sun fara nunawa. Ai tun da suka ba Tinubu automatic ticket, a nan za ta tarwatse. Kuma wannan haɗin kan da ake ta yi, mutane suke ta koma APC, wannan shine silar tarwatsewar jam'iyyar APC. Kuma idan ta tarwatse, magoya baya, duk wanda yake goyon bayan APC, ai duk wanda yake magoya bayan APC ba wai daɗin APC suke ji ba. Wannan jam'iyyar haɗakan da aka ɗauko, daman magoya baya ba daɗin mulkin suke ji ba, daɗin gwamnati suke ji ba. Saboda haka idan ka ɗauki tsarin yadda aka tafi da shi, aka taho da shi, ake wahalar da talaka, ake wahalar da na ƙasa, magoya baya su ne suke shan wahalar siyasa, jagorori su suke jin daɗi. Saboda haka idan aka ɗauki wannan tsarin da aka ɗauko a haka, idan APC ta tarwatse, duk ran da ku aka yi convention, in dai za a yi convention a yau, APC ta yi convention, rana ne ranar tarwatsewarta, domin buƙata za ta haɗa. Duk wa'annan mutanen gwamnonin da suke dawowa APC, in sun zo an ba musu takara, to shi kuma wanda yake a can ainihi dan takarar APC, shi kuma ya za a yi da shi? To saboda haka buƙata ce za ta yi karo da buƙata a tarwatse. Saboda haka magoya ba, kamar yadda PDP ta yi a 2015, haka APC za ta yi a 2027. Wannan shine abin da zai faru. Kuma wannan jam'iyyar haɗakan, mutukar Inyamurai suka samu haɗin kai da 'yan arewa, to APC ta tafi kenan. Kuma duk wa'annan mutanen da suke gasa wa mutane aya a hannu, wa'annan 'yan majalisun da rep rep ɗinnan da suke kallon cewa Tinubu, duk 'yan arewa sun kasa fitowa su ga Tinubu gaskiya, wallahi duk wanda ka zauna da shi ba daɗin APC suke ji ba, daman tsagwaron son zuciya ne irin na sarakunan mu da malaman mu da gwamnonin mu da sauran jagororin mu a siyasance. Saboda haka duk magoya baya, akwai wa'anda suke gudun su ce su ba 'yan APC ba ne saboda gudun talauci, akwai wa'anda suke gudun cewa duk su kuma manyan arewan da gwamnonin, abin da yasa ba sa son su barranta kansu da APC saboda sun yi shaba-shaba, sun yi rahin gaskiya, kara cewa baka APC a tura maka EFCC. Saboda haka APC buƙata dole za ta ci karo da buƙata, ko APC bata tarwatse ba bayan zaɓe, in ma an yi zaɓe za ta tarwatse.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan jam'iyyar APC a yankin Arewa. Sai dai kuma lafazin Koggan na zuwa ne a gabar da dattijan jam'iyyar ke ganin cewa irin tagomashin da take samu na karuwar magoya baya daga sauran jam'iyyu, batun ka fara kallon matsala a gare ta, ya kyautu ka fara hango mata samun nasara. Ga dai Alhaji Hamza Usman Darma.
In ka zo ka duba yanzu of recent ɗin nan, Delta, ai gwamna cewa wanda ma duk ba zai koma APC ba to resign. Running mate din Atiku shi ma bari yayi, wanda da sa'a dan shine a mataimaki. In ka zo ka duba a nan arewa kwanan nan, members na House of Rep da na State Assembly na Katsina duk sun da APC.
Saboda haka kuna sa rai za a ƙara kafa gwamnati a shekarar 2020?
Ai ba ma an kaga Bola Tinubu bai sake cin zaɓe ba, ɗayan uku ne ya faru.
To.
Mutuwa, ko ya samu raunin da ba zai iya performing ba, ko juyin mulki. Amma in dai ƙuri'a ce, wala sai ta ninka ta da.
Ninkawa?
Wallahi ninka za ta yi.
Duk da talakawa suna jin yunwa.
Ha, wala ba sa ji. Ai ba na faɗa maka ba, kuɗi ne babu sosai.
Ito ai tunda babu kuɗin da mutum zai saya, gashi yana kaka kai a kwana a wani ba a dora tukunya ba.
Definition ɗin yunwa, kana da kuɗi ba abinci.
To ai yanzu babu kuɗin, babu abincin a gurin talakawa.
Yanzu ba na faɗa maka, wallahi in ka je da wani da 10 billion za ta kai.
Ai nufi na wanda bai da kuɗin kaga ba zai samu ba.
Tuntuni haka rayuwa take. Allah bai taɓa barin kowa ya samu ba, haka bai taɓa barin kowa ya rasa ba. Ai da mun yau ne gare ka gobe. Allah huce ai wa tilkal ayyamu nudawuluha bainan nas. Wannan ayar har mu mutu tana nan.
To kuna da kyakkyawan zaton abubuwa za su iya sauyawa ne, al'umma su samu sauƙin rayuwa?
Bana kyau, ai kullun canjawa suke. Kwanan nan fa ƙasar Turai suka ce abubuwan da ake yi na economy suna daidai, kuma za su fidda Najeriya da halin da ake ciki. Wa'annan kuma su ne duniyar.
A hakan da ake ganin ana barnatar da dukiyar jama'a.
Kowace ce dukiyar.
Ko kasafin kuɗi kwanan nan, Alhaji Hamza Darma, an yi maganar yadda 'yan majalisa da haɗin kan fadar shugaban ƙasar ake zuba ayyuka marasa amfani, kuma ana bi ta bayan gida ana zargin kwashe kuɗin.
Ka san kamar yadda kake faɗa. Yanzu misalin gwamnatin Kano. Fenti take da a cikin birni, dan Allah zai kai ma da kake cikin birnin da ni, me fenti a hanya zai ƙara mana?
Gari yana yin kyau ko?
A'a, dan Allah ka ƙaru da wannan, dan Allah tambaye ka.
Amma wasu suna ganin cewa abin ƙawata gari yake.
Eh, a'a, dan Allah sun kai 3%. Asibi da ka wayan abuwa relative ne.
Amma abubuwan da ake don ci gaban al'umma wallahi ba ƙarami ba ne. Amma shi ɗan hamayya har abada ɗan hamayya ne. In ka ce za ka tattara hamayya, musamman ta Najeriya da ana yin ta da ka, ba abin da ba za a sauka ba. Sai dai kawai mu fatan mu Allah ya sa duk inda aka kai da lalacewa ya zama mu nasa ne.
Alhaji Hamza Usman Darma kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. Duk wannan motsi da gwamnati da mabiyanta ke yi dai, a gefe guda ana iya cewa bai karya wa 'yan hamayyar gwiwa ba, musamman dangane da ƙudurin yin ƙawance domin ƙalubalantar Tinubun a kakar zaɓe mai zuwa. Cikin wani labarin baya-bayan nan ma mun ji cewa tuni jam'iyyar ADC da ake shirin yin amfani da dandamalinta domin yin wannan ƙawance ta shirya fara rangadi a dukkanin mazaɓin da ke faɗin Najeriya domin yin tuntuɓa zuwa ga magoya baya na ƙasa-ƙasa akan manufar da ke tattare da wannan ƙuduri da manyan jagororin hamayyar suka sa a gaba. Shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa, Ralph Nwosu, ya gaya wa 'yan jarida a Abuja cewa shirye-shirye sun gama kankama domin fara wannan aiki, tunda dai suna fatan yin komai ne da goyon bayan jama'ar su kamar yadda suka saba yin komai a buɗe a baya. Shin idan ADC ta karɓi waɗannan manyan baƙi, ya zaman zai kasance ne? Cikin tattaunawar da muka yi a makon jiya da shehin malami Ibrahim Khalil, wato tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a wannan jam'iyya ta ADC, ya ce babu wani motsi da zai firgita su, domin ƙwarewar da ADC ke da ita wajen samar da yanayin adalci da daidaito a tsakanin mabiya shine zai ba ta damar kamo bakin zaren kowace irin matsala.
Kuma ba wata jam'iyya da take da tsari da adalci da tafi da al'amura kamar ADC, babu ita a Najeriya. Daidai kawai saboda ba ta da kuɗi, sannan kuma ba ta da masu kuɗi, ba ta kuma da wasu masu mukami, amma akwai aƙida. Ba wata jam'iyya mai kyakkyawar aƙida irin jam'iyyar ADC. Sai dai kuma ai mu muna murna da cewar Atiku da Peter Obi da El Rufai duk su shigo. Ai shigowarsu ma zai ƙara sawa ita ADC ita ma ta ƙara ɗaga zaman a dama tana da ruhi, amma ta ɗaga ya zama da cewar waɗanda suke mata kallon raini to ta tashi daga wannan kallon rainin. Kuma muna murna, ai duk mai ɗan siyasa ya ba yaƙin kowa, ba wanda zai kori. Kuma za ka yi murna irin su su shigo, za su ƙara wa jam'iyyar amo da tasiri, sannan kuma zai sa abubuwa. Amma ai mu ne a cikin gida mu aka zo aka samu.
Kana tare da ƙawancensa Atiku za a yaƙi a'a, Tinubun kake ganin kai ma yanzu ya kamata ka jaddada cewa shi ya fi dacewa a bari ya zama mai
Ba magana Ni ba ina magana kan ne muka magana kan jam'iyyar ADC ba ta da sa'a, domin mu akan adalci muke tafiya, sannan kuma jam'iyya ce da take tafiya akan tsari na adalci da rashin bambanci da nuna wariya da shauransu. Da haka mu muna murna da shigowarsu, kuma muna fata Allah sa sun shigo kada su zo su haifar da halayyar 'yan siyasa da za su shigo da su.
A zuwa yanzu ina zuciyar malam tafi karkata ta fuskar wanda zai bawa dama in an ce ya je ya dangwala masa kuɗi a wajen zaɓe a shugabancin ƙasa tsakanin Atiku da
Bari sai 2027 ta zo sai ka tambaye ni.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC. Da hakan kuma bari mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wadda za mu fara da kalaman Adamu Abdullahi Karkasara, wadda yake ci gaba da jinjinawa gwaninsa Sanata Barau Jibrin Maliya bisa yadda ya ce yana jibantar lamarin ilimin mutanen jihar Kano.
Makaranta dai da mai girma shugaban kasa ya amince a mai da Federal Polytechnic Kabo, yau mai girma sanata ya fito da kansa ya zo jihar Kano, kuma mutanen Kano da arewacin Najeriya da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki a jihar Kano, masu ci gaban Kano, sun fito sun tarbi mai girma sanata. An yi gangamin taro, an je an yanke kyalle, an kaddamar da Federal Polytechnic ta koma jami'ar kimiyya da fasaha. Ba abin da mu ce da shugaban kasa sai dai mu jinjina masa, mu gode masa, mu yaba Sanata Barau Jibrin. Dama kwanan nan FCE Kano, wanda da ba a digiri, sanata ya shiga ya fita, aka mai da ita ta zama jami'a, wanda ita ma Tinubu ne wannan. Muka jinjina, muka yaba masa. In baya kaunan mu, baya san arewa, duk abin da aka je da shi irin wannan na ci gaba wanda shekara 1000, shekara fiye da 1000 za a ci moriyar wani abu, Tinubu ne ya kawo mana North West Development, ya yadda a yi ta a arewa maso yamma, kuma a headquarter ta a jihar Kano. Me za mu ce da Tinubu? Sai dai mu jinjina su, mu gode wa sanata da ya zama jajirtacce wajen bunƙasa ilimin matasan mu a jihar Kano. Kuma abu na biyu shine wannan abin da sanatoci suka yi da gwamnoni da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka ce Tinubu sun yadda 2027 ba dan takara shine dan takara. Mun amince, mun goyi bayan ku, mai girma Sanata Barau Jibrin, muna tare da ku, saboda Tinubu ya nuna mana ƙauna. Kada wani ya ƙara zuwa ya mana ƙaryar arewa ko a yi arewa ko a yi waye. Mu wanda zai kawo mana ci gaba, ba FCE kanan a baya lokacin shekaru an mai da ita jami'ar ba, Ba ɗan arewa bane ya soke ta, ce bai yadda ba. Wannan makarantar ta Maitama Sule ta jihar Kano da Ganduje ya mayar, ba ɗan arewa bane ya soke sunan Maitama Sule, duk da irin cigaban da Maitama Sule ya kawo jihar Kano. Yau Tinubu ya yadda a sa sunansa a jikin FCE Kano da aka mai da ita jami'a, ba ɗan arewa bane. Sa'adatu Rimi da aka mai da ita jami'a lokacin Ganduje ya zo ya soke ta, tunda ta zama jami'a mutane nawa za su shigo su raya jihar Kano? Da haka muna jinjina, muna yabo. 2027 mun gamsu, mun yadda Tinubu ka wuce, Barau ya zama gwamnan jihar Kano.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya a harkokin yaɗa labarai. Da alama har yanzu ƙura ba ta lafa ba dangane da alaƙar sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR da mutanen Kwankwasiya kan zargi ko kallon da suke yi masa cewa ya yi butulci. Wannan lafazi a wajen Sabi'u Barista Baburi cin fuska ne na ƙarshen lamba da rashin ta ido, kuma idan har 'yan Kwankwasiya ba su daina jifan gwanin nasa da wannan mummunar kalma ba, to lallai za su saka kafar wando ɗaya da su.
Idan barin jam'iyya a siyasa shine butulci, to akwai buƙatar su gane cewa kafin Kawu Sumaila ya yi butulci, to ya kamata su gane cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ne fara butulci. Na faɗa, Kawu Sumaila a zaɓen da ya wuce na shekara ta 2023, Kawu Sumaila ko a wace irin jam'iyya ya tsaya zai ci zaɓe. Domin dai mutum ne wanda al'umma suke buƙatar sa a wannan gaba. Mutum ne wanda al'ummar jihar Kano ko kuma al'ummar ta Kano ta Kudu suke zumuɗin cewa ina ma Kawu Sumaila a ce shi yake takara a kowace jam'iyya. Kowa ya gani.
To amma me yasa haka ne bai shiga ƙaramar jam'iyya din ba, inda yana da takamar magoya baya?
Eh to ai in ka kula, ko da ya shiga jam'iyyar NNPP ai ƙaramar jam'iyya ce.
Ai ƙaramar jam'iyya ce. Duk da su Kwankwason suna ciki?
Ƙaramar jam'iyya ce, su ma suna kiranta yanzu ai ba ma jam'iyyar bace. Yanzu ba ma jam'iyyar bace.
Eh, amma dai a wannan lokaci da kansa har waiwaye fa suna yi masa, an ji yadda ya ringa tashi yana bayyana Kwankwaso shi kaɗai gayya, dukkaninsu babu su ma ya tashi kuma ya ciyo zaɓensa.
Dan uwa na, ni na ga bidiyon da Kwankwaso yake maganar cewa a baya kafin su Kawu Sumaila su shiga Kwankwasiya ko kafin su Kawu Sumaila su shiga jam'iyyar NNPP, ni na ga bidiyon da Kwankwaso yake maganar cewa suna ɗarɗar na maganar cin zaɓe, ba sa sa ran cin zaɓe, amma ganin mutane irin su Kawu Sumaila sun shigo tsarin su, yanzu suna da ƙwarin gwiwa ko kuma suna da assurance 100% cewa za su ci zaɓe a jihar Kano, kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka ni ina kallon cewa a maganar da Kawu Sumaila kullum yake faɗa a matsayin martani, ɗan uwa na, ita ce magana ta adalci. Kawu Sumaila ya yarda tsarin Kwankwasiya ya taimake shi ya bashi takara, ya yarda, amma dai shi ma ya taimake su da al'umma ko kuma da yawan ƙuri'ar da suka ci zaɓe. Amma rashin adalcin yadda yake fitowa ƙwarar shine duk wani abubuwan ka taɓa ganin wani guri ƙwaya ɗaya wanda ko Kabiru ko Kawu ya fito ya zagi wani? Amma duk lokacin da aka kafa ɗan Kwankwasiya kyamara sai ya zagi Kabiru, sai ya zagi Kawu. Dan uwa na, bar ma in yi kashedi, dan uwa na, daga yau, daga rana irin mai kamata yau, ran da duk muka sake jin wani ɗan Kwankwasiya, ran da duk muka sake jin wani ɗan Kwankwasiya ya sa jar hula yake zara ido ya zo ya wa Kawu, ya kalli Kawu Sumaila ya gaya mar cewa butulu, wallahi tallahi za mu ɗauki mataki irin na dimokuraɗiyya, za mu ɗauki mataki irin na hanyoyi daban-daban irin na siyasa.
A wato ba dimokuraɗiyyar ake yi ba kenan.
Kasheji ne wannan, kasheji ne muke gaya musu.
A'a, ba dimokuraɗiyyar ake yi ba kenan.
A ko za mu yi amfani da hanyar dimokuraɗiyyar mu koya musu hankali, za mu yi amfani da hanyar dimokuraɗiyyar mu gaya musu da irin yaren da suke ji, za mu amfani da hanyar dimokuraɗiyyar mu musu hukunci, don ba za mu sake yadda wani mutum a matsayin mu na al'ummar Kano ta Kudu, ko ma waye, ba Kwankwasiya ba, kamar yadda shugaban mu Right Honorable Alhassan Ado ya faɗa, ba Kwankwasiya ba, ko gadon baya ne kai, ko gadon baya ne kai, ba za mu sake yadda wani mutum ya ƙara kallon Kawu Sumaila ya gaya mai butula siyasa ba. Wanda kuma duk ya sake wannan, dan uwa na, ka rubuta ka aje, wallahi sai mun ɗauki mataki irin na siyasa a kansa.
Matashi Sabiu Barista Babur kenan, ɗan jam'iyyar APC a yankin kudancin jihar Kano. Yanzu sai wasiƙar Man Imalu, wanda ya fara da yin sallama tare da fatan alheri ga ma'abota wannan shiri. Sannan ya ce, na san ba za ku yi mamakin dawowa ta da wurwuri nan kusa ba, na zo ne da cikon alkawarin da na ɗauka na cika makin hisabin duniya ga jagoran babbar turaka akan irin barnar da shi ma ya tata tsawon shekaru 2 yana mulki. Man Imali ya ce, kamar yadda kuka sani, shi ma a wannan zango babu abin da aka fi zuzutawa game da shi sai yabo da jinjina cewar ya yi aikin ƙwarai a wannan rintsi. Ni kuma babban abin da ya fi muhimmanci a gare ni shine haska masa inda yake da kuskure, ko ba komai idan ya samu sukunin gyarawa zai iya gamuwa da Allah lami lafiya. Man Imalu ya ce barna ta farko da jagoran babbar turaka ya fara karyawa da ita tun ma bai shiga ofishi ba, ita ce shelanta wa duniya cewar zamanin Tallafin man fetur ya ƙare, wato "the fuel subsidy era has gone". Wannan lafazi fa a dandamalin harabar rantsuwa ya yi shi kamar an jona masa batar, tunda wasu sun ce baya cikin jadawalin ɗab'antaccen bayanin da zai yi bayan saba layar rantsuwa. Tun daga wannan lokaci talakan wannan nahiya tawa ya yi bankwana da wata kalma wai sauƙin rayuwa. Wannan lafazi shine ya zama mabuɗi na mummunar azaba, kuma wannan lafazi shine ya kasance ɗan ba ta jefa miliyoyin mutane a ƙangin talauci sakamakon rushewar tattalin arzikinsu da rushewar duk wata dama ta jin daɗi ko walwala a wannan rayuwa. Bayan Imalu ya ce barna ta biyu kuwa ita ce barnar da har yanzu har gobe, kai wasu ma cewa suke har gaban abada ba za a iya farfadowa daga gare ta ba. Ita ce barnar karya darajar naira. A ranar 14 ga watan Yunin shekarar 2023 ne jagoran ya ce dole a sabunta tsarin hada-hadar kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare, kuma daga cikin matakan ɗauka dole a bar kuɗin ƙasar ya nema wa kansa daraja ta hanyar sakin kuɗin sasakai a kasuwa, wanda masana tattalin arziki da dama sun ce wannan babbar illa ce ga makomar ƙasa, wadda kuma zai yi wahala talakawa su iya tayar da komada a kanta. Wannan karya darajar naira shine ya cilla farashin dala daga naira 400 a hukumance zuwa naira 1,500, matakin da ya haifar da tsadar rayuwa mai muni, ƙari akan wacce ake ciki dalilin janye tallafin man fetur. Barna ta uku kuma ita ce yadda jagoran babbar turakar a kullum ke bawa jama'a haƙuri cewa su yi sadaukarwa, ya san ana cikin raɗaɗi, ta yaransa da yakan ce "I feel your pain", amma wai gyaran karaya sai an daure. Shine wai shugaba ɗaya tilo da ya zo yake so ya ɗauki matakin da zai zama waraka ga makomar ƙasar a shekaru masu zuwa nan gaba. Amma kuma a zahirance yadda yake sarrafa dukiyar ƙasar da taimakon waɗancan 'yan amshin shatar almabazzaranci ne na ƙarshen lamba. Domin dai a cewar Imalu, barna ta biyar da ya tata wa mutanensa da haɗin kansu waɗancan da ke kiran kansu 'yan doka har da ciwo wa alƙaryar mu ƙasar goman bashi wanda ya haura misali, domin a iya shekaru 2 duk da bashin baya-bayan nan da ake shirin lamunce masa ya ciyo ninkin tiriliyan ɗin da ya gada daga ɗaya tsohon, domin iya shi kaɗai ya ciyo sama da naira tiriliyan 56, wanda shine ya ɗora adadin bashin da ake bin ƙasar a halin yanzu zuwa sama da naira tiriliyan 144. Turƙashi. Da zarar an sa masa ƙarin sabon bashin dala miliyan 24,000, zai zamana ana bin Najeriya bashin sama da naira tiriliyan 182, wato naira miliyan dubu sau dubu 182 kenan. Da wannan adadin bashi zuwa yanzu ana bin kowane ɗan ƙasa sama da naira 600,000. Shin ko talakan ya gani a ƙasa? Shin abin tambayar ma a nan, ina kuɗaɗen shiga da gwamnatin ke takamar ta samu ne? Sannan ina kuɗaɗen da aka kwato daga ɓarayin gwamnati? Idan har waɗannan kuɗaɗe suna amsa sunansu, ni Imalu ban ga dalilin ciwo wannan ƙasar gomin bashi ba. Na san dai bana buƙatar sanar da ku yadda farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi a matakai daban-daban a cikin waɗannan shekaru. Man Imalu ya ce babbar asara kuwa cikin manyan asarori shidda da jagoran babbar turakar ka janyo wa jama'arka ita ce asarar rayuka da dukiyoyi marasa adadi da ake ci gaba da samu a kulli yomin. Eh, tabbas kai ne ka janyo a matsayinka na shugaba da ka saba layar rantsuwa cewar za ka kare rayuwa da dukiyoyin jama'a. A duk inda shugaba ya gaza wajen sauke wannan nauyi, sauka yake yi daga matsayinsa, amma banda nama babban jagoran yanzu ne ma yake ƙara miƙe kafa da ƙulle-ƙullen neman wa'adin zangon mulki na biyu ko ta halin kaka. Ko da yake a cewar Imalu, duk da waɗannan manyan asarori babu mamaki a gefe guda akwai wasu daga cikin alherai da suka sanya talakawa za su iya sake bayar da aron ƙuri'arsu. Shi ya sa ma a yanzu kake jin yabo ta kusurwa daban-daban kan nagartar mulki. To amma dai kamar yadda masu iya magana ke faɗe ne, wai soja malamin kansa. Mayan Imalu ya rufe wasikar tasa da wani lafazi irin na masana falsafar rayuwa cewar idan kawunan al'umma ya kasance a sunkuye cikin yanayin kaskanci, kowa ma zai iya zama shugabansu, amma da zarar sun ɗaga kawunansu sama, sai wanda ya cancanta ne zai zama shugaba a gare su. Al'umma ita ce ruhin yanci kuma madogara wajen dasa ɗanbar shugabanci na gari, bata kasance turɓaya da ake zuba mata kowane irin datti da aka ga dama ba. Idan waje da kaɗawar iskar yanci, rayuwar salama ce ke yi wa jama'a maraba, amma da zarar an dakushe kaifin wukar da ke yanka wuyan azzaluman namun dawa, to yar karamar dabba ma sai ka samu tana yin fuffukar take haƙƙin na ƙasa da ita. Ni Imalu fatan da nake yi shine Allah ya kai mu lokacin da zaman lafiya zai sa a rayu cikin aminci tsakanin akuya da kura. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Dunwada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.